Yana nan wannan mutumin Dr. Mustapha Muhammadu Inuwa ya ce wai shi abin da ya sa Kashim ya zo gidan shi, wane ne ya kira shi, wane ne ya kira shi, wai ya ƙi zuwa ne saboda al'ummar shi. So wallahi wannan magana ba gaskiya ba ce. Mutumin nan ya tsaya takara duk Katsina State wanda aka zaɓa kyauta irin Mustapha Inuwa. Duk Katsina cikin 'yan takara takwas da aka yi, shi ya zo na biyu, kyauta aka zaɓe shi. Muna nan tare da shi, 'yan majalisun jiha sama da 20 ke bin tawagar shi, shamomi sama da 20 ke bin tawagar shi, permanent secretary babu iyaka, kwamishinoni, daraktoci, kansiloli da sauran jigo-jigon 'yan da esco. Amma mutumin nan kawai dan shi kaɗai ya faɗi zaɓe, dan shi kaɗai ya faɗi zaɓe ne ta fatan waccan tawagar su lallace bayan sun bi shi sun mashi hidima kyauta. To wadda jama'a yake magana hakanan jama'a da suka zo suka sa dukiyarsu dan ka samu gwamna. Akwai yan majalisun tarayya huɗu sun kashe kuɗaɗe sun yi rabin biliyan biliyan a kan shi, na san su. Akwai wannan wanda na Jibiya Gaitawa, akwai wancan ya na Kahur da Malumfashi, ba wanda bai sa sama da 500 miliyan a hidimar shi ba. Amma da ya faɗi wai nan hotel Jibiya yana haɗin cewa kuna iya zaɓen mutumin da in kuka buga ba ku samun shi. Masu kallon mu da sauraron mu, jama'a assalamu alaikum. Da farko zan fara gabatar da ta'aziyya ta ga rabuwar rashin da muka yi a Najeriya da jihar Katsina da ƙaramar hukumar Daura da Afirka baki ɗaya ta mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mashi. Sannan zan miƙa saƙon jajantawa ga wasu jagorori tun daga mai girma gwamna zuwa chief of staff da aminin shi hakimin Kuraye da suka samu accident. Ina addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya, su dawo bakin aiki, su ci gaba da amfanar da al'umma kamar da suka fara. Alhamdulillahi, kamar yadda ka buƙaci in yi bayani game da jam'iyyar adawa, kusan kullum ni a nawa fahimtar muna da jam'iyyar adawa ɗaya ce wadda ta amsa sunanta jam'iyyar adawa a jihar Katsina, wacce is PDP. Wadda ma wancan magana da ake ta jam'iyyar haɗaka ta coalition, ni na san su da suke yin ta ma har yanzu ba su yarda da ita ba wallahi. Shiri ne na mutanen da suke ganin sun rasa wata madafa, suka zaɓi su tai su je su tunanin za su ruɗa wasu wa'anda kuma ƙarshe kansu za su ruɗa. Ina son ka fahimci wannan magana da nake gaya maka. Tun daga da waccan kururuwa ta Iblis ta ɗauki mutane da sunan hushi na cewa su tafi su je su tarwatsa PDP, ba su samu nasara ba. Nan kuma kamar na gaya maka wancan karin, sun riga sun zawaye Inuwa, ba su da ikon su dawo cikin ta su zauna. Suka rasa madogara, suka yi ta tunanin yadda za su je su zauna su yi wasu 'yan kulle-kullen da suke ganin za su taimaka masu. So ni tuni ba laifi ba ne, kowa gani yaro da rarrahe yake tashi. Amma magana ita jam'iyya ta wannan ADC ko APC take, ADC take ko SDP take, wala ni ban ɗauka ma sun shirya ba, ba ɗauka sun fara ba. Saboda a matsayinmu na 'yan siyasa wanda muka san me ake ce mu siyasa, so mun san sun guji siyasai, balle su zo su yi siyasa da za ta amfanar da su. Amma game da huɗu maka da farko, suna da iko da su tashi tsaye su ga me suke iya yi, a lallashi wanda za a lallasa, a bashi abin da za a bashi, wani kuma a bashi je tun ya haura shi. So gaskiya ana son in shaida maka cewa a fahimta ta, wannan tahiya wallahi tahiyar biri da wando ce, ba wata tafiya a cikin ta. Waye cikin mu wanda ya kwashe kayan shi koma can? Kaga dai inda da masu ci guda shida sun dawo nan ko? To mu cikin mu waye ko wanda bai ci cikin mu wanda ya koma can?
Ba ka ganin za su yi amfani da situation ɗin da ƙasa take ciki?
Situation da ƙasa take ciki, da ka taka ji ɗan ɗaki. Wallahi billahi la ilaha illa Najeriya ya kamata ya gode ma Allah a wannan halin da ake ciki. Ni da kai mun sani bara tafasa ba a bata ta ganye ba. Ni da kai mun sani bara rogo layin sayan shi ake yi, amma yanzu gashi nan muna gani ana ma rogo wulakanci. Eh, na ji yanzu ba ci gaba ka samu ba. Bara ka sai tiyar da ₦3,000, yau ka sai ta 800, ba ci gaba ba ne? Ai dama babban ciwo ga ɗan adam shine a ce kana fama da yunwa. So alhamdulillah, yanzu ko me kake yi, duk kankanta aikin da kake yi a rana, kana iya sai maka tiyar dawa biyu ko uku. To kaga an samu ci gaba. Amma ba da sai ka je ka yi ni gona baka ciwo kuɗin tiya ɗaya ba. Alhaji, kaga mutane sai su gode ma Allah, su gode ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya buɗe boda aka shigo da abinci ga nan available. Yanzu har masu rogo da suka noma ana musu wulakanci. Dan me sai ga mai rogo? Eh, ruwa zai saya kai da kai ake dama baka da an ce Allah ya tuwo ba shi ba mai wace sai rogo. To kaga ko biyo da zai kai magana cin rogo. Alhamdulillah, To kaga wannan ya isa.
Tsakanin nan wani rubutu kana ta taruka kala kala. Ko me wannan taruka suke ne?
So gaskiyar magana, ni abin da na saba a siyasa ban san rahoto ba, don kamar na gama kan ke na hito. Wallahi tallahi, da garin Allah waye, tun daga ƙarfe 10 har zuwa ƙarfe 12 dare ba abin da nake sai siyasa. Ƙofa ta buɗe take, duk wanda yake son ya ganni ya zo ya ganni. Sannan wannan gida gida ga ina bi ita ce siyasa. Don su wa'ancan mutanen an ba su cikin maraici, an ba su cikin wahala. So mu da muke tare da su, girma da arziki mun yi tarayya da su, yana da kyau mu riƙa jibantar lamarin su, muna zuwa muna gaya musu gaskiya, don haƙƙi ne na zamantakewa, na mu'amala na tare. Ka ga mutum mai ƙwazo, mai karasma, mai ƙoƙari, amma ya shiga cikin wani ruɗani, to haƙƙin ka ne ka je ka gaya mashi. Shi sa ga ina bi gida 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 gida, lungu, sako sako.
Yan jam'iyyar adawa ne ko yan jam'iyyar?
Eh, wa'ancan ne da suka rage. A dan jam'iyyar APC sai dai in je mai suna ko biki ko ɗaurin aure ko gaisuwa ko rashin lafiya. Amma su wa'annan operation operation da ke zuwa na in dan samu wasu daga cikin wa'annan da kake ganin za su iya yin wani abu.
Yani zaka jawo su su dawo jam'iyyar APC?
Wallahi tallahi ba iyaka. Ina mai tabbatar magana cikin satin nan da aka gani ko nan.
Ba su da ra'ayin tafiya wancan jam'iyyar ta haɗa?
Ai ba a hango abin da za a iya yi a wurin ta. Ka gane, babu wata alama ta nasara a cikin wancan hidima, domin su waɗanda suke jagorancin abin ba da gaske suke ba. Kana nan wannan mutumin Dr. Mustapha Muhammadu Inuwa ya ce wai shi abin da ya sa Kashim ya zo gidan shi, wane ne ya kira shi, wane ne ya kira shi, wai ya ƙi zuwa ne saboda al'ummar shi. So wallahi wannan magana ba gaskiya ba ce yan ɗaki. Let me tell you why. Kaka tambaye ni. Mutumin nan ya tsaya takara duk Katsina sun wanda aka zaɓa kyauta irin Mustapha Inuwa. Duk Katsina cikin 'yan takara takwas da aka yi, shi ya zo na biyu, kyauta aka zaɓe shi. Muna nan tare da shi, 'yan majalisun jiha sama da 20 ke bin tawagar shi, ciyamomi sama da 20 ke bin tawagar shi, permanent secretary babu iyaka, kwamishinoni, daraktoci, kansiloli da sauran jigo-jigon 'yan da esco. Amma mutumin nan kawai dan shi kaɗai ya faɗi zaɓe, dan shi kaɗai ya faɗi zaɓe, ya ta fatan waccan tawagar su lallace bayan sun bi shi sun mashi hidima kyauta. To wadda jama'a yake magana hakanan jama'a da suka zo suka sa dukiyarsu dan ka samu gwamna. Akwai yan majalisun tarayya huɗu sun kashe kuɗaɗe sun yi rabin biliyan biliyan a kan shi, na san su. Akwai wannan wanda na Jibiya Gaitawa, akwai wancan ya na Kahur da Malumfashi, ba wanda bai sa sama da 500 miliyan a hidimar shi ba. Amma da ya faɗi, wai nan hotel Jibiya yana faɗin cewa kuna iya zaɓen mutumin da in kuka buga ba ku samun shi. Mutumin da ya zo ya hidimar ka, ya maka hidimar ka, ƙuri'a 55 ta Jibiya ta kauce ta zaɓe ka, amma saboda mutunci ka koma shi kake son ya faɗi. Ɗan Musa ƙuri'a ɗaya ba ta kauce ba, ya koma Ɗan Musa yana neman ya kara 'yan takarar Ɗan Musa. So su waye mutanen shi? Ni da nake nan ɗan majalisa ne, ya ga maka akwai mutum 20 da na sani wa'anda hidimin Mustapha Inuwa suka yi. Na san ciyamomi 20 da wani abu wanda hidimin Mustapha Inuwa suka yi. Na san kwamishinoni 10 wa'anda hidimin Mustapha Inuwa suka yi. Na san kasomi sama da 200 wanda hidimin Mustapha Inuwa suka yi. Amma yau shi ne ke cewa wai mutanen shi. To a mutanen ka bar shi dai, baƙin cikin shi da ya ishe shi. Amma wallahi ba maganar mutanen shi. Kuma in ta kai daga daga da lissafa maka mutanen, in baka kowane da irin function da hidimar da ya da Mustapha Inuwa ya samu nasara. Amma ya kauce, wai shi ke faɗin cewa ya bi mutane shi. Dan Allah dan Annabi, ɗan ɗaki, kai ɗan jarida ne, ga ya mun cikin wanda suka bi tawagar shi, wane ne mutumin shi wanda yake iya mayar da bikin ₦50,000 don ya samu gwamna? Kuma Allah shi ne dai dattijo arziki bai bi shi ba, har yanzu yana nan. Kuma na tabbatar abin da ya sa ki shi, wallahi tallahi, saboda ya tabbatar har ga Allah yin hakan ba zai haifa mashi da mai ido ba. Amma ka ga mutum ɗaya duk Katsina cikin waɗanda suka yi waccan wahalar wanda ya haƙura. Na farko dai ga ciyaman ɗin shi na ƙaramar hukuma, Sanusi Dangibo, ai bai ce bai cewa yana yi ko ga ɗan majalisar shi cewa yana yi ko, sannan ga ƴan uwan shi cewa suka yi suna yi. A haka esco ɗin da ke Ɗan Musa kaso 95 ba wanda ya bi shi, balle mutanen gari.
Suna nan.
Duk suna nan. To su ba mutanen shi ba ne, sai wa'ancan dan bai samu gwamna ba. A daina yaudarar mutane da Allah. In za ka yi magana ka faɗi gaskiya. Kuma da ka ce wai ba a mutunta ka ba, mai girma gwamna da muka tashi daga hilin zaɓe ba shi mu da ku ne sha kaya gidanka ya zarce, ba inda ya zarce sai gidanka. Ya roƙe ka arziki ka zo kama wannan hidimar ka ƙi. To wace mutunta ka a gidan waye je? Kai bai je gidanka ba, sai ka zo ka ce wani ba a je gidanka ba. Allah ya raka taki gona, kuma wallahi sai kun sha wuya. Ko na mutu ka je kan kabarin naka kwankwasa ka ce abin da na faɗi maka ya tabbata, su Mustapha Inuwa sun haɗu 2027, wallahi.
Rantsuwa na
To ba gaurin ba, ai hasashen mumini ne. Yanzu za a zo a ce hidimar da ake kai, duk mutumin da ka zo ka taimaka masa samun arziki yan ɗaki, ka taimaka masa samun al'umma.
Sai ya ce wannan al'umman da ka samu da arzikin, ya jiyo zai amfani da wannan arzikin ya tarwatsa ka. Kai kana ganin Allah bai ba shi dama? So ita ce wannan fasalin dalilin da sa na ga maka wannan abin kenan. Al'ummar jihar Katsina, 'yan siyasa su suka taimaki Mustapha ya kai inda ya kai, har ya kai na biyu, har duniya ke kallon shi a wani. Yanzu ya juyo wa'annan mutane sai ya ga bayan su, wallahi Allah ba zai taimake shi ba. Wannan shine abin da ke son in ga magarcin magana da Allah.
To, da ƙarshe, wani kira za ka yi ga 'ya'yan shugaba, su 'ya'yan jam'iyyar APC, shugabanni da
So gaskiyar magana, idan za ka bi bidiyon da na yi last a game da bayan na dawo daga Saudiya, na gaya maka ya zama wajibin mu a matsayin mu na shugabanni, tun daga mai girma gwamna har zuwa kansilolin jihar Katsina, wallahi summa billahi, idan ba mu taimaki talakawa ba, sai Allah ya tambaye mu. Duk irin uzurin da ɗan siyasa ke iya ma mutum, wallahi talakawan jihar Katsina sai ma jam'iyyar APC suna ƙaunarta. So don me mu ba za mu taimake su ba? Kuma kyautar nan ba ta sa talauci. Asali in ka cika mumini ce aka in ka ba da kalilan, Allah zai baka kasira. To shikenan, kai sai ka makala hannunka baka arziki. Yanzu ka dubi wannan dan majalisar na bata garayo kai, saboda Allah, saboda Allah, wannan Murtala ban yi kana expecting akwai wani mutum da ke iya zuwa ya ce yana son kujerar shi? Talakan da ke Rimi, Charanchi, Batagarawa zai bar shi. Ka dibi dan arewa, ka dibi Dujima, ga su nan bace-bace arziki suke zama. Jihar dibi taki wanda ya kawo trailer 9. Dan majalisa hawa naira miliyan 240 kenan, in baka san kuɗin taki ba, ko 40,000 40 aka saye shi. To kaga idan aka samu irin wa'annan mutanen, wallahi mai girma gwamna ya koma ya bacci. Zaɓe in Allah ya kai mu, kawai sai dai mu kwankwasa mashi kowa mu ce tashi kaci kawai, mai girma gwamna tashi kaci, saboda shi ma yana da kyakkyawar zuciya. Ni wallahi tallahi tausayi ke ba, saboda ina tabbatar maka ga Allah, ɗaya daga cikin abin da ke bani burge ni game sha'anin mai girma gwamna, idan aka ce ya san ya kawo nan garin, duk da ya je tafiya ya dawo, aiki ya zo yi. Daga da ya zo zai fara event, wani lokacin ma akan hanya in zai kwana 20 babu ranar da ba zai hita function ba. Kuma duk function ɗin nan taimakon al'umma ne. Kuma ya kasa ya tsare, ba gara ba zago, bai ci kayan kowa ba, ba zai ci na kowa ba, ko barin kowa ya ci. Abin da yake so talaka ya amfana, kuma talakan jihar Katsina ya gamsu. Sai dai addu'a da muke, Allah Ubangiji ya ƙara mashi azama da mu da shi duka gabaki ɗaya. Sannan muna fama da sha'ani irin na insecurity, wanda a bakin iya gwargwado gwamnati na bakin iya gwargwadonta. So Allah aka ce ƙara kira gare mu da mu da su duka. Na farko dai a zage da addu'a, na biyu kuma a dage dage a dage a dage a sa jami'an tsaro su yi aiki, mu samu dama yadda Allah Ubangiji ya kawo damuna mai albarka, a ce an kai ga har rani ana cikin ɗan natsuwa. Ban cewa natsuwa completely, saboda da gaskiyar magana akwai damuwa, amma aka samu sauƙin abin, to arziki zai ƙara haɓaka. Kamar yadda na gaya maka, yanzu ba mu ba rogo, ba mu ba tafasa, magana ce ta waken suya, magana ce ta wake, magana ce ta shinkafa. Yanzu haka shinkafa 2,000 take ta Hausa, ba rafa ka kuma ce 7,000 aka riƙa sai 6,000. Dan da ake sai a gode ma Allah. Duk lokacin da Allah ya baka ni'ima ka ki gode mata, to gaba abin da biyo ba bai da kyau. Yanzu dai talakan Najeriya akwai sauƙi, na san kowa ya da wannan, sai dai saboda ba a iya ma mutum wanda duk inda ka bullo, in dai Allah ya sa ka samu shugabanci, to ba haka da sauƙi, bai wani abin da zai baka uzuri akan shi. Ina addu'a Allah Ubangiji ya ba mu tsaro ingantacce, Allah ya ba mu tsaro ingantacce, Allah Ubangiji ya ba mu cikakken arziki wanda zai amfani al'umma, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Kuma kira na ga mai girma gwamna, ko da yake ina ganin wannan kiran ba ne ya kamata in yi shi ba, a bari al'umma su kira shi su gaya mashi cewa akwai damuwa, akwai damuwa, damu ta 'yan siyasa. Sai ya sanya political tracker, ya sa political tracker a gano mashi suwa ke siyasa, suwa ke siyasi. Dan akwai 'yan siyasa, akwai kuma wanda ke siyasi.
Da wannan magana.
To akwai wa'anda Eh, akwai siyasa wanda ina maka nihin wa'anda ke hidimta ma al'umma, ke hidimta ma siyasa.
Ban kwana kuma ka ɗauki.
Akwai wa'anda kuma siyasa ke hidimta musu, ba ruwansu da mutane. So tsakani ga Allah, kada a yi mashi burin burin, ya tsaya ya duba, ya sa political tracker, ya gano suwaye. Saboda in aka zo daidai lokacin, in kuma ya ga wanda bai yi uzurin da zai maka, shi kenan. In ya ga kamar mai gemu bai kyautatawa, ya kira na gida ya ce, "Kai honorable, akwai matsala wuri kaza, ka je ka gyara." Ya fita haƙƙi na kenan. So dukkaninmu a matsayin mu na wa'anda muke tare da shi girma da arziki, in ya ga inda ba mu daidai bai kira mu ya gaya mana. In kuma mun gaza, to tsakani ga Allah ya bar mu da talaka. Wannan shine ne submission ɗina. Na gode, Allah saka da alheri.